Jama'a salamu alaikum, barkanmu da warhaka. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda su Gimbiya Suzaila da tsohon jarumin nan suka isa bakin kogon. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Saboda tsananin mamaki, Gimbiya Suzaila bata san sa'a da ta buɗe baki ba, kuma ta durƙusa ƙasa bisa gwiwoyinta, tana juyowa tana kallon wannan dattijon, kuma tana kallon ƙofar kogon dutsen wanda ke rataye da fitilun itatuwan wuta a cikinsu saboda duhunsu. Su masu sarkin yaƙi sai suka cika da tsananin mamaki gaba ɗayansu. Nan take jarumin dattijon ya wuce gaba zuwa cikin kogon dutsen. Sai Gimbiya Suzaila ta bi shi a baya, sannan sarkin yaƙi, sai kuma Hasnalu da Lushera. Sai da suka yi doguwar tafiya cikin kogon dutsen, ba su haɗu da komai ba kuma ba su ga kowa ba. Amma duk inda suka wuce suna ganin fitilun itatuwan wuta a rataye a saman dutsen. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka iso wani babban fili a cikin kogon dutsen, inda suka yi arba da wani ƙaton keji. A cikin kejin akwai tagwayen sadaukai Sallaru da Halaru da kuma kuyangar Gimbiya Lushera su uku kacal. A gefe ɗaya kuma gawarwaki ne na mutane dubunnai ba adadi wata kan wata sun yi tsiri, waɗansu kuma gawarwakin ma har sun ruɓe suna wari da ɗoyi a cikin kogon dutsen gaba ɗaya. Ba shiri su jarumi Suzaila suka toshe hancinsu da rigunansu, su kuwa Shadaru saboda warin gawar da ya cika musu ciki ma tuni sun kama amai, sun galabaita an har suna ƙoƙarin sumewa. Ko da isowar su jarumi tsohon dab da kejin da su Salaru ke ciki, sai wani irin haske na musamman ya bayyana haskaka kogon gaba ɗaya, yadda ko allura ce ta faɗi a wajen za a iya ganin ta. Faruwar hakan ke da wuya sai suka ji wani irin gurnani mai ban tsoro ya cika kogon gaba ɗaya. Kafin wani daga cikinsu ya miƙe ya yi wani yunƙuri, sai kawai suka ga wani gabjejin dodo ya fito daga cikin wani saƙo na kogon. Girman wannan dodo ya ninka girman sarki Labarazu sau 7. Kai inda za a yanke kansa a ajiye shi a ƙasa, sai ya fi wannan dutse na ƙofar shigowa kogon girma da nauyi. Dodon yana da wangamemen baki tamkar rijiya. Waɗansu irin manyan haƙora ne da shi masu fiƙa, kuma a wargatse suke babu kyan gani. Girman idonsa guda ɗaya ya kai na ƙaton tulun ɗebo ruwa a rafi. Lokacin da dodon ya yi arba da Gimbiya Suzaila, sai ya kwarara uban ihu har tartsatsin wuta ya rinƙa zuba daga bakinsa. Tartsatsin wutar ya haddasa ƙaramar gobara cikin kogon dutsen. Sautin ihun kuwa ya sa dutsen kogon ya kama tsagewa, duwatsu suka rinƙa faɗowa ƙasa. Nan take kowa ya firgita, amma banda tsohon jarumin nan. Ita kanta jaruma Suzaila bata san sa'ad da ta koma bayan jarumin tsohon ba ta rakaɓe. Sarkin yaƙi kuwa rugawa suka yi da baya suna neman ficewa daga cikin kogon. Ko da jarumin tsohon ya ga wannan dodo ya durfafo su, sai shi ma ya ruga gare shi da gudu yana mai karanta wata addu'a a cikin zuciyarsa, yana mai riƙe da wannan sanda ta hannunsa wacce yake dogarawa a yayin da yake yin tafiya. Ai kuwa suna zuwa dab da juna sai dodon ya kawo masa wani wawan mangari da hannunsa ɗaya. Cikin baƙin zafin nama ya goce mangarin, ko da hannun dodon ya bugi dutsen kogon, nan take dutsen ya rugurguje. Nan fa dodon ya ci gaba da kai wa tsohon mangari bugu da taku da hannayensa, shi kuma ya rinƙa gocewa cikin tsananin zafin nama, yana tsalle da shawagi a kan sassan jikin dodon, yana dukansa da wannan sanda ta hannunsa. Duk inda ya doka a jikin dodon sai kaga wajen ya dare, jini na zuba tamkar da takobi ya sare shi. Sai dai kaji dodon ya kurma uban ihu, amma saboda naci da taurin rai da ƙarfi Allah ya isa, dodon ya ƙi faɗuwa ƙasa. Sai dai kaga ya daɗa haukacewa, ya ƙara ƙaimi wajen ƙoƙarin hallaka tsohon. Sai da suka shafe sa'a 2.5 suna wannan baƙin gumurzu, ya zamana cewa jikin dodon ya yi fata-fata da jini, amma tsohon ya kasa kashe shi. Ana cikin haka sai tsohon ya fusata ainun ya daka wawan tsalle sama, ya shallake tsawon dodon gaba ɗaya, yana mai ƙwala kabbara da ƙarfi ya kwaɗa wa dodon sandar a tsakiyar kansa. Take kan dodon ya ɓare gida biyu tamkar an ɓare gyaɗa. Sai ga ƙwaƙwalwarsa ta yi fallaɓi ta kwararo ƙasa. Nan take dodon ya sulale ƙasa biyu take tim kamar giwa ta faɗi. Cikin tsananin farin ciki su sarkin yaƙi suka ruga suka ɓalle wannan keji.
Suka fito da su jarumi Salaru. A daidai wannan lokaci ne kogon dutsen gaba ɗaya ya kama girgiza, ya ci gaba da rushewa yana faɗuwa ƙasa. Da ƙyar da siɗin goshi su ma suka fice daga cikin kogon. Suna gama fitowa daga cikin kogon ya baje gaba ɗaya ya nutse zuwa ƙarƙashin ƙasa, tamkar bai taɓa wanzuwa ba a gurin. Kamar a mafarki sai su Gimbiya Zula suka yi arba da sauran 'yan uwansu da suka baro a cikin ƙauyen nan tsaye a gabansu cikin ƙoshin lafiya, kuma suna tare da waɗansu tsirarun mutanen ƙauyen, maza da mata, yara da tsofaffi, da yawansu sun sami raunuka sakamakon wannan girgizar ƙasa da aka yi musu. Nan fa su jarumi Zuleza suka kamu da matuƙar farin ciki. Bayan kowa ya nutsu, sai wannan tsohon jarumi ya dubi waɗannan mutanen ƙauye ya ce, ya ku jama'ar wannan gari, ku sani cewa shekara da shekaru sarkin ku Labarazu yana zaluntar ku, yana yi muku mulkin murɗiya da danniya, ya ɗebi iyayenku, ‘'ya'yayenku da ƙannenku ya bayar da su ga wannan dodo abin bautawa a matsayin ubangijinsa. Yau ga shi rana ɗaya na kashe wannan sarki naku, na kashe ubangijin nasa. Wannan ita ce shaidar cewa sarkinku yana kan addinin ƙarya kuma yana bautawa ubangijin da bai cancanta a bauta masa ba, tunda ya kasa kare kansa daga mutuwa. Ku sani cewa babu wani Ubangiji da ya cancanci a bautawa face ubangijin musulunci, wanda ya halicci sammai da ƙasai da duk abin da ke cikin shi. Ubangijin da ya bani ƙarfi da sa'a har na kashe sarkinku da abin bautarsa, shi ne ubangijin da nake bautawa dare da rana. Shin yanzu za ku bayar da gaskiya ga ubangijin musulunci? Ko da jin wannan tambaya sai gaba ɗaya waɗannan mutanen ƙauye suka haɗa baki suka ce, mun bayar da gaskiya ga ubangijin musulunci. Cikin tsananin farin ciki tsohon ya biya wa mutanen kalmar shahada, nan take kowa ya maimaita. Sannan ya dube su ya ce, yanzu za mu iya komawa zuwa tsohon ƙauyen naku mu sake raya shi, ma'ana mu sake gina gidajenku, kuma zan zauna tare da ku har tsawon ɗan lokaci domin na koyar da ku yadda ake bautar Ubangiji na. Ko da gama faɗin haka sai tsohon ya juya ya fuskanci cikin biya su ya ce, ya ku waɗannan baƙi, shin kuma ba za ku ba da gaskiya ga Ubangiji ba tunda kun ga ƙarfinsa da ikonsa da idanunku? Har Suzaila ta buɗe baki za ta ce wani abu sai Lishaira ta numfashinsa ta dubi tsohon ta ce, tabbas za mu iya karɓar addinin ka yanzu take a nan, amma sai idan ka bani amsar tambayar da zan yi maka yanzu. Ko da jin wannan tambaya sai tsohon ya dubi Lishaira cikin mamaki ya ce, ke kuwa wace irin tambaya ce haka kike son ki yi mini? Lishaira ta dube shi cikin nutsuwa ta ce, ina son ka dubi girman Ubangijinka ka faɗa min iyakar gaskiya bisa abin da zan tambaye ka. Shin waɗannan kamannin da kake ciki a yanzu shine kamanninka na gaskiya? Me ka sani dangane da wani almajiri wanda muka haɗu da shi a baya a cikin wannan tafiya tamu, wanda ya zo mana a jigace cikin yunwa da ƙishirwa har na taimake shi, kuma ya bani labarin dokoki da za mu kiyaye idan muka shigo wannan gari na sarki Labarazu? Lokacin da jarumin tsohon ya ji wannan tambaya guda biyu sai jikinsa ya sanyi, ya sunkuyar da kansa ƙasa yana mai ajiyar zuciya, sai kawai ya karanta wata addu'a ya tofa a kan tafin hannunsa biyu ya shafa a fuskarsa. Nan take kamanninsa ya juye zuwa kyakkyawan saurayi ma'abocin haiba da kwarjini. Nan fa kowa ya kamu da tsananin mamaki, aka buɗe baki ana kallon sa. Ita kuwa Gimbiya Suzaila yanke jiki ta faɗi ƙasa sumammiya, sai da aka zuba mata ruwa sannan ta farfaɗo. Ko da ta buɗe idanun ta yi arba da saurayin sai ta ƙura masa idanu kawai tana mai murmushi. A sannan ne dattijon ya dubi Lishaira ya ce, sunana Jarumi Imran bin Huzair, na kasance ma'abocin addinin Musulunci wanda ya sallama rayuwarsa akan tafarkin yaɗa addinin Allah. Kaso 80 na rayuwata ina gudanar da ita ne a cikin daji don yin bautar Allah da kuma yin sana'ar farauta. Ba ni da abinci face ɗan itaciya, ba na shiga cikin gari sai a lokacin sanyi ko zafi da damina. Babu abin da na tsana sama da zalunci, kuma ba na taimakon mutum face na jarraba shi na ga yana da gaskiya, amana da jin ƙai. Imran ya dubi su Gimbiya Suzaila gaba ɗayansu sannan ya ce, ya ku waɗannan matafiya, ku sani cewa na taimake ku ne albarkacin wannan ‘'yar uwa taku wacce ta taimake ni sa'ad da na zo gare ku a galabaice. In ba don ta taimake ni ba, da ko kaɗan ba zan ceci rayuwarku ba daga sharrin sarki Labarazu da dodonsa. Nakan ɓatar da kamannina ta hanyar roƙon Ubangijina domin na shiga cikin mutane a ƙasƙance na jarraba halayensu. Ina mai sanar da ku cewa tun kafin na haɗu da ku Ubangiji ya sanar da ni cewa kun fito nema na ne ruwa a jallo, ba don komai ba sai domin na yi muku jagora zuwa dajin Turzuf, na kawar muku da jarumi mai ƙahon busa a mutu. Shin abin da na faɗa gaskiya ne? Cikin hanzari su jaruma Suzaila suka haɗa baki suka ce, wannan gaskiya ne. Jarumi Imran ya yi murmushi ya ce, tabbas na amince zan yi muku jagora zuwa dajin Turzufa, amma bisa sharaɗi biyu. Sharaɗi na farko shine za ku karɓi addinina gaba ɗayanku bayan na kama Muraisu Ɗan Muresu mai ƙahon busa a dajin Kirzuf. Sharaɗi na biyu kuma shine ba za mu tafi zuwa dajin Kirzufa ba sai bayan mun zauna da mutanen ƙauyen nan na tsawon kwana 40, na koyar da su yadda ake bautar Ubangijin Musulunci. Sa'ad da jarumi Imran ya zo nan a zancen sai jikin su Gimbiya Suzaila ya yi sanyi, suka shiga kallon juna. Aka rasa wanda zai ce ƙala. Daga can sai jaruma Suzaila ta dubi jarumi Imran cikin murmushi da wani irin kallo mai nuna tsantsar so, ta ce, ya kai sadaukin sadaukai, ka yi sani cewa ka zo mana da babban al'amari wanda ba za mu iya yanke hukunci a kansa ba kai tsaye. Don haka lallai muna buƙatar ɗan lokacin da za mu yi shawara. Saboda haka yanzu za mu zauna tare da kai a cikin wannan ƙauye tare da waɗannan mutane. Lallai kafin cikar kwanakin da za ka yi tare da su, mu ma za mu gama shawara mu san da kai hukuncin da muka yanke. Ko da Suzaila ta zo nan a zancenta, sai jarumi Imran ya murmushi ya ce, shikenan, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yanzu ku zo mu tafi, mu koma da baya zuwa ƙauyen waɗannan mutane. Ko da gama faɗin haka sai jarumi Imran ya juya da baya ya kama tafiya. Take ragowar waɗannan mutanen ƙauye suka bi shi a baya ɗuhu tamkar kaza da 'ya'yanta, suka durfafi hanyar da za ta mayar da su zuwa rusasshen ƙauye. Kawai sai Suzaila ta dubi sarkin yaƙi ta ce, ai ba mu da wani zaɓi wanda ya fi mu bi bayan mutanen wancan ƙauye. Babban abin da ya fi ɗaga musu hankali a yanzu shine sun san cewa sun rasa gaba ɗaya guzurinsu da kayayyakinsu waɗanda suka nutse a cikin ƙarƙashin ƙasa, hatta dawakansu na hawa yanzu babu ko guda ɗaya. Wannan shine abin da ya faru ga su jaruma Suzaila bayan sun dace sun haɗu da jarumi Imran, jarumin da suka fita nema ruwa a jallo. A can birnin Lairuf kuwa, tun da aka tura su jaruma Suzaila neman jarumi Imran, Sarki Imran bai koma ƙasarsa ba, kuma kullum yana cikin bincike a cikin alar tsafinsa domin ya gano yadda ƙarshen tafiyar su Suzaila zai kasance, walau akwai sa'a ko rashin ta. Wata rana da rana tsaka, Sarki Huraisu na zaune a turakarsa tare da mahaifiyar Suzaila suna cin abinci cikin nishaɗi, sai kawai ya ga ta daina cin abincin, ta sunkuyar da kanta ƙasa tana mai tunani. Daga can sai idanunta suka ciko da ƙwalla har hawaye ya zubo mata. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Huraisu kenan, ya dube ta cikin tsananin damuwa ya ce, ya ke matata, ina dalilin zubar da wannan hawaye naki? Ko da jin wannan tambaya sai Sabira ta dube shi ta ce, ya kai mijina, ka yi sani cewa tun daga ranar da 'yar Suzaila ta yi wannan tafiya, kullum sai na yi mugun mafarki a cikin barcina. Abin da nake gani shine mummunan yaƙi ya ɓarke a tsakanin birnin nan namu, an kashe mutane babu adadi, jini ya malala a ko'ina babu kyan gani. Kuma a gaban idanuna 'yar tamu wani jarumin saurayi yake ya sa takobi ya sare mata kai ba tare da ta ceci rayuwarka ba. Kafin Sabira ta gama rufe bakin tun Sarki Huraisu ya zabga mata mari. Nan take bakinta ya fashe har jini ya fito, ta zuba wa Sarki Huraisu idanu kawai tana mamaki da takaicin yadda ya sa hannu ya mare ta. Cikin tsananin fushi Sarki Huraisu ya miƙe tsaye zumbur ya daka wa Sabira tsawa, yana mai cewa, wannan mafarki nashi ƙarya ne, har abada ba zai taɓa faruwa ba. Ni murucin kan dutse ne, ban fito ba sai da na shirya. Babu wani maƙiyina wanda sai ya sami nasara a kaina. Ko da Sarki Huraisu ya zo nan a zancensa, sai ji Sabira ta bushe da dariya. Al'amarin da ya matuƙar girgiza shi kenan. Ya zuba mata idanu kawai, ya fara zargin ko ta sami kuɗin hankali ne. Daga can sai ya ga ta murtuke fuska, ta dube shi a fusace ta ce, ya kai mijina, ka yi sanin cewa tunda ka kashe ɗan uwanka Muraisu ka karɓi karagar mulki kake zalunci a birnin nan. Babu mai jin daɗin ka a ƙasar nan face wanda ya kasance azzalumi irin ka kuma mai biyayya a gare ka. Babu wanda ya kasance azzalumi irin ka mai biyayya a gare ka. Sai da Gimbiya Suzaila ta girma ta taso da gagarumar jarumtaka, sai mutane suka fara samun sauƙin zaluncinka, domin sau da yawa ita ce take matsa maka ka yi wa talakawanka adalci. Yanzu Gimbiya Suzaila ba ta nan, ka dawo da mulkinka na zalunci da cutar talakawa. To ka sani cewa mulki da zalunci baya ɗorewa, komai daren daɗewa sai ka rasa wannan matsayi naka. Bisa wannan dalili ne na yi imani da wannan mugun mafarki da na yi. Baƙin ciki na shine zan rasa mijina, uban 'yata, ita kuwa 'yata za ta zamo mareniya. Ka je ka yi duk irin shirin da za ka yi don fuskantar maƙiyanka, amma ina mai tabbatar maka da cewa abin da kake tsoron kada ya faru sai ya faru. Ko da gama faɗin haka sai Sabira ta fashe da kuka, sannan ta miƙe ta ruga zuwa waje da gudu. Nan fa Sarki Huraisu ya kama tsuma ya sake fusata ainun, ya yi duru-duru, ya rasa abin da zai yi. Daga can sai ya fita da sauri ya nufi ɓangaren masaukin Sarki Imras, yana tafiya buguzun buguzun kamar zai tashi sama saboda sauri. Duk inda ya gifta sai ga dakaru sun tsorata.
Sun rakaɓe suna masu sunkuyar da kansu ƙasa don kada fushin sarki ya hau kansu. Kai tsaye Sarki Huresu ya kunna kai zuwa cikin turakar ɗakin da Sarki Imras yake. Yana shigowa ya iske Sarki Imras zaune a tsakiyar ɗakin, ya haɗa ƙafafu, ya tankwashe ƙafafu, yana karanta waɗansu ɗalasuman tsafi. Ko da Sarki Huresu ya rufe shi kai tsaye kawai sai ya ɗaga masa hannu ya tsaye da shi. Bisa dole Sarki Huresu ya tsaya cak yana huci kamar baƙin kumurci. Har sai da Sarki Imras ya gama lazuminsa na tsafi, sannan ya buɗe idanunsa ya miƙe, fuskar cike da alamun tsananin damuwa, ya dubi Sarki Huresu ya ce, "Ya kai abokina, ka yi sani cewa duk abin da matarka ta gaya maka yanzu gaskiya ne, kuma zai faru a gaske muddin ba mu ɗauki matakin gaggawa ba. Ni ma a cikin bincike na ga cewa ‘'yar uwata Husnaila za ta kashe ni da hannunta, kai kuma Muresu ɗan Muresu zai kashe ka, wato yaro mai ƙahon busa a mutu." Lokacin da Sarki Imraz ya zo nan a zancensa, sai hankalin Sarki Huresu ya dugunzuma ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Ya dubi Imraz cikin firgici ya ce, "Ya kai abokina, yanzu wannan mataki ya kamata mu ɗauka domin mu kuɓuta daga sharrin waɗannan maƙiya namu?" Sarki Imraz ya ajiyar zuciya sannan ya ce, "A cikin binciken da na yi yanzu na ga cewa su Gimbiya Suzaila sun sadu da jarumi Imran, kuma ya amince zai musu jagora zuwa dajin Kirsfa domin ya kamo Muresu a raye a zo da shi har birnin ka. Amma bisa sharaɗin su Gimbiya za su karɓi addinin Musulunci, amma sai bayan sun shafe kwana 40 a wani ƙauye. Ya zama dole yanzu mu yi shiri ni da kai mu bi bayan su Gimbiya, ya zama na cewa muna tare da su amma ba su sani ba, har su shiga dajin Kirzufa su yi yaƙi da su Muresu. Bayan sun sami nasarar kama jarumin Muresu da ‘'yar uwata Husnaila sun fito daga cikin dajin Kirzufa, mu kuma sai mu shammace su, mu sace Muresu da Husnaila daga wajensu, mu kai su can wani wajen mu kashe su. Kaga kenan kura da shan bugu, gardi da kwashe kuɗi. Ma'ana ba tare da mun sha wahalar komai ba, za mu kama maƙiyanmu a ruwan sanyi." Lokacin da Sarki Imraz ya zo nan a jawabinsa, sai Sarki Huresu ya cika da tsananin farin ciki ya rungume shi. Sarki Imraz yana mai cewa, "Ya kai abokina, haƙiƙa ka yi tunani mai kyau kuma ka zo mana da shawara wacce za ta fishe mu." Daga can kuma sai ya janye jikinsa daga jikin na Sarki Imraz, ya dube cikin tsananin damuwa ya ce, "To yanzu ta yaya za mu iya riskar su Gimbiya Suzaila cikin ƙanƙanin lokaci, tunda na san cewa yanzu suna nesa da mu?" Ko da jin wannan tambaya, Sarki Imraz ya murmushi ya ce, "Kada ka damu ya kai abokina, kai dai kawai ka je ka yi shirin wannan tafiya, gobe da safe za mu tafi." Cikin murna Sarki Huresu ya juya da sauri ya fice daga cikin turakar domin ya je ya fara shirin wannan gagarumar tafiya. Kashe gari kuwa tun daga duku-dukun safiya Huresu ya gama kintsawa ya gagarumar shigar yaƙi. Dama tun a daren jiya ya tara fadawansa ya sanar da su cewa zai tafiya, don haka ya bar musu ajiyar gari a hannunsu, kuma ba zai wuce wata 2 ba zai dawo. Bayan Sarki Huresu ya gama kintsawa, sai ya fito daga cikin turakarsa ya nufi ƙofar fita daga gidan sarautar. Yana cikin tafiya ne ya kicibis da matarsa Sabira a tsaye a gabansa, hawaye yana zuba daga cikin idanunta. Nan take jikin Sarki Huresu ya yi sanyi. Tausayi ya shige shi a karan farko a iya zamansu da ita. A hankali ya ƙarasa dab da ita ya dube ta ya ce, "Ya ke matata, ina dalilin wannan zubar da hawaye naki?" Ko da jin haka sai Sabira ta rungume Sarki Huresu ta fashe da matsanancin kuka ta ce, "Ya kai mijina, za ka yi tafiya amma ko ka yi min sallama. Menene tabbacin cewa za mu sake saduwa? Ka yi sani cewa a tarihin sarakunan ƙasar nan gaba ɗayansu suna ɓacewa ne su shuɗe a lokacin da tafiya ta riske su, walau suna kan hanyar tafiya ko ta dawowa. Don uwanka Muraisu ne kaɗai ya mutu a cikin garin nan a ƙofar gari sa'ad da kuka yaƙe shi kai da Sarki Imras. Yanzu shi kenan haka duk za ku tafi ku bar ni kaɗai a cikin gidan sarautar nan. Suzaila ta tafi har yau bata dawo ba, kai ma kuma gashi yanzu za ka tafi, ban san ranar dawowarka ba. Na zama ni kaɗai, babu ya kuma babu miji." Ko da jin wannan batu sai Sarki Huresu ya janye jikinsa daga jikin na Sabira suka fuskanci juna, ya dube ta cikin alamun tausaya ya ce, "Ya ke matata, ki sani cewa ba a san raina zan tafi na barki ba, kuma in ba don wannan tafiya ta kasance mai haɗari ba, da tare da ke zan tafi. Ina so ki sani cewa faɗuwar gaba asarar namiji, da a ce a zo a ci ni da yaƙi har gida, gwara na fita na tare abokan gaba. Ina mai tabbatar miki da cewa ni da ‘yarki za mu dawo gida a raye cikin ƙoshin lafiya nan da cikar wata 2." Ko da gama faɗin haka sai ya sumbaci goshinta sannan ya juya ya yi tafiyarsa ba tare da ya sake waigowa ba. Amma tuni idanunsa sun ciko da ƙwalla. Baya son ta gane cewa Ga halin da yake ciki. Wannan shine abin da ya faru a birnin Lairuf tsakanin Sarki Huraisu da matarsa Sabirat, mahaifiyar Gimbiya Suzaila. To jama'a masu sauraro, a nan za mu kwana, sai a daga cikin shirin na gaba.